Mazauna unguwar Ɗorayi Ciranci da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano na ci gaba da nuna damuwa da jimami kan abin da suka kira rashin adalci bisa zargin su da sakaci akan abubuwan da ke faruwa a yankin. Al'ummar sun bayyana fushi da ɓacin ransu biyu bayan kisan gillar da aka yi wa wata mata da 'ya'yanta guda shida a unguwar, inda wasu suka alakanta kisan da sakacin mazauna unguwar. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir ta ziyarci unguwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ƙorafin na zuwa ne biyo bayan kisan matar da 'ya'yanta shida, lamarin da ke ci gaba da ɗaurewa mutane kai, duba da yadda aka kasa samun koda mutum ɗaya daga cikin makwabtan matar da ya lura da abin da ke faruwa a lokacin da ɓata garin suka shiga gidanta da nufin aikata wannan mummunan aiki. Mazauna yankin dai sun bayyana lamarin a matsayin ƙaddara ce ta riga fata.
Gaskiya ina kira ga waɗanda ba sa suke zama mara daɗi, musamman ma akan yara. Ya kamata a ce bai kamata kuna maƙotaka da mutum ku rinka samun fahimtar juna akan yara ba. Dan ni wallahi akwai maƙotan da na gani suna faɗa akan yara, har da ɗan sanda aka ɗauko. Daga ƙarshe yaran suna gefe suna wasan su, iyayen suna hayaniya. Kin ga irin wannan bai dace ba. Shi yaro in ka zo kai rigima akan sa ma, sanda zai je ya haɗe da yaron ma ku kuna nan kuna gaba da juna, su ba su sani ba. A rinka kaiwa zuciya nesa, ana yin haƙuri, ana fahimtar juna, wataran sai labari.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu dai mun wayi gari kimanin ƙarfe 12 shaura da labarin cewa ga wani ibtila'i ya samu, an shiga wani gida an kashe wato masu ma iyayen, wato masu wannan gida ɗin. To kuma daga baya dai jami'an tsaro da mu unguwa aka zo aka tabbatar da cewa wannan abu lalle ya faru.
Sai dai a gefe guda, Labaran Isa, ɗaya daga cikin masu ba da tsaro a yankin, ya bayyana cewa makota na iya bakin ƙoƙarinsu wajen tabbatar da taimakekeniya a tsakaninsu. Sai dai akwai buƙatar mutane su ƙara sanya ido sosai don gujewa faruwar irin wannan al'amari.
Gaskiya dai unguwa kin ga akwai ƙungiya ta tsaro, wanda kuma tsaron nan kin ga mafi yawancinsa da daddare aka fi bashi ƙarfi da muhimmanci. Da rana kin ga mafi yawanci mutane duk sun fita wajen sana'arsu. Wannan harka ce wadda ta zo tsakar rana kusan 11 zuwa 12. To kin ga lokacin duka wanda duk yake da sana'a lokacin an fice, abin ya zama sai mata kawai ya rage a cikin gidajensu. Wanda wasu daga cikin matan sun ce sun ji sautuka na motsi da maganganu, wanda su suka ma ɗan ankarar da ragowar maƙota, har suka yi ƙoƙari suka fito suka kawo taimako na gaggawa a wannan lokaci kafin mu kuma mu zo gurin.
A ƙarshe sun yi fatan tabbatar da adalci kan waɗanda aka kashe domin ya zama izina ga waɗanda ke da niyyar aikata irin wannan ɗanyen aiki. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.